Me matsayarka akan maganan Kashim Shettima, musamman da na ji kamar na ji kana magana akan cewa za wannan gwamnatin na Tinubu idan 2027 ta zo da shi za a tafi a matsayin mataimakin shugaban kasa?
Insha Allah. Insha Allah.
Ina aka samu wannan?
Eh, hasashe ne ya nuna mu wannan. Kuma idan ka cire Kashim ɗin, wa za ka ɗauko?
Dan arewa.
Dan arewa za ka ɗauko? To, a arewa a ina wani yanki?
Suna da yawa.
North West ko North East?
Eh.
A arewa, North West ko North East?
Ya danganta da inda suka yadda.
Tun da ake vice president, ba a taɓa vice president mai ilimin Kashim ba. Mai kuma irin mai salon aiki wanda yake da jajircewa irin Kashim Shettima.
Yanzu za mu iya nuna wani abu ɗaya na Kashim Shettima mu ce ga wani abu da kila ya kamata mu riƙe shi saboda shi.
Ɓangaren gwamnati, a gwamnatance ko a shi personal?
Eh, ko a Ko a gwamnatance, tunda yawanci tunda dama mulkin gwamnati ne.
So kaga Kashim yana daga cikin mutanen da
Siyasar 2027 tana tafi in Allah mai kowa mai komai ya kai mu a 2027 kenan. Shin wannan siyasa da take tafi, wanda kowa kusan ya cin buri inda rai da lafiya, menene zai faru a matakin sama da matakin ƙasa, ma'ana jiha da kuma ƙasa gaba ɗaya? Wannan ce ta sa a cikin shirin PAP Hausa muke iya ƙoƙarinmu don ganin cewa muna tattauna da mutane a cikin studios mu da kuma inda muke bin su na musamman, wato shirin musamman, domin mu tattauna tare da su mu ji shin yaya siyasar nan ta Najeriya take ne, sannan yaya suke kallonta, sannan menene mutane ya kamata su tsinta daga ciki. Wannan ce ta sa yau ma a cikin shirin PAP Hausa zan tattauna da ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayar siyasa a nan jihar Kaduna, wanda Bahaushe cewa ya waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Kar ku yi nisa, za mu je mu dawo. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Malam, barka da warhaka.
Malam Usman, barka da rana.
Da farko, Bahaushe ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Menene cikakken sunan ka, Shehu?
Sunana Honorable Shehu Zango.
Honorable Shehu Zango, za ka iya gaya mana wane ne ka a farfajiyar siyasa?
Ni
Musamman a nan jihar Kaduna?
Alhamdulillah. Ni matashi ne, matashin ɗan siyasa, kuma ɗan jam'iyyar APC, kuma jajirtaccen ɗan siyasa, kuma mai alƙibla, wanda yake da alƙibla, in ya ɗauki alƙibla guda ɗaya, kasan shi ɗan siyasa ana sa a same shi da alƙibla guda ɗaya. In ya ɗauki alƙibla guda ɗaya, kar ya kauce akan alƙiblan da yake. Ni ɗan jam'iyyar APC ne, kuma ina daga cikin yaran mai girma gwamna Malam Uba Sani a jihar Kaduna.
A Kaduna. A yau a cikin shirin PAP Hausa ina son mu yi magana ne akan siyasa kacokan.
Alhamdulillah.
Idan muka kalli Najeriya, wata ƙasa ce da tun daga 1999 muke ta gwagwarmaya da bubbugawa, rarrafe da tashi da sauka akan harkar siyasa, dimokuraɗiyya kenan.
Haka.
Babu siyasar da ta zo da abin da ake jira kaɗan ko kuma ake jira hannu baka hannu ƙwarya kamar shekarar 2027 da ake ta hari a shekara mai zuwa Allah ya kai mu. Da farko, yaya kake kallon siyasar Najeriya tukunna ma?
Alhamdulillah. Ina kallon siyasar Najeriya da fuska biyu zuwa uku.
To.
Especially inda na fito, arewacin Najeriya. Bari in ɗauki arewacin Najeriya da kuma jiha na na Kaduna. Alƙiblan da nake gani especially a jiha na na Kaduna, saboda irin nasarorin da mai girma gwamnan jihar Kaduna ya samu. Tsawon shekara 3 da wani abu yana gwamnan jihar Kaduna.
Shi Malam
Malam Uba Sani. So ya samu nasarori da yawa. Jagorancin da ya na jihar Kaduna tsawon shekara 3 nan da aka samu a mulki. So akwai abubuwa da ya zo ya tarar jihar Kaduna tana cikin wasu yanayi na abubuwa da aka bar ta irin sarƙaƙiya, especially na matsalar tsaro. Wani ɗauki matsalar tsaro. Jihar Kaduna, kowa san jihar Kaduna a shekarun baya da suka wuce, shekara 2 da suka wuce zuwa 3. Shekara 3 da suka wuce zuwa yanzu, an samu sauƙi akan yanayin da mai girma gwamna ya zo ya tarar da shi, ya tarar da jihar Kaduna. Saboda akwai matsaloli na tsaro daban-daban a jihar Kaduna.
Kaga ni ɗan kudancin Kaduna ne. Bari in ɗauki kudanci na ja gefe na santiri kudancin Kaduna. So yankin da na fito yanki ne da yake da sarƙaƙiya na zamantakewa, saboda addinai ne da yarurruka daban-daban, ƙabilu daban-daban.
Wani gari ne a jihar Kataf
A Zangon Kataf Local Government. Yana daga cikin ƙaramar hukumar da aka fara rigimar ƙabilanci a Najeriya. So daga wannan ƙaramar hukumar na fito, na san irin ƙuncin da muka shiga a baya da irin sarƙaƙiyar da muka fito a wannan lokacin, yanayin da muke ciki, da irin sauƙi da muka samu bisa jagorancin mai girma gwamna da taimakon Allah da taimakon mai girma gwamnan jihar Kaduna. Mu samu sauƙi wanda har yau Bahaushen Zango ke bacci da ido huɗu, Bafulatanin Zango ke bacci da ido huɗu, Bakatafan Zango ke bacci da ido huɗu, Baju wata muna da ƙabilu ne wurin biyar zuwa shida a ƙaramar hukumar Zango, wanda da ƙarfe 6 yayi kowa zai shige gida saboda matsalar tsaro, saboda wasu ƙabilu, wani yana saboda ana sa roadblock, ana attacking mutane kala kala, da wanda ya ji da wanda bai gani ba. Amma zuwa mai girma gwamna, duk wannan matsalan ya kawo.
Amma gwamnatin ta gabata ba ta kawo maganar tsaro ba a lokacin aure? Tunda har akwai kwamishina na harkokin tsaro na cikin gida daga ɓangarorin nan ya fito da sauransu?
Gaskiya ba ta kawo ba. Gwamnatin ta gabata ta ƙara cakuɗa, ta kawo matsaloli, ta ƙara create ɗin matsalolin tsaro.
Me yasa?
Saboda dalili na shine shi siyasa, mulkin siyasa, mulki ne da yake tafiya da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba. Ana son shi mulki yana tafiya ne da adalci. Ana son kai da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba. Alhamdulillah, gwamnatin ta gabata gaskiya ba ta yi da 'yan kudancin Kaduna ba. Akwai mukamai da yawa da aka bayar a jihar Kaduna wanda ake ba 'yan kudancin Kaduna, ba a bayar ba a wani lokaci a gwamnatin baya.
Ba ga sha suna da ministan kwamishina na tsaron cikin gida ba?
Ba jihar ba dan kudanci ba, a shi asalin shi kudancin Kaduna ne, amma ba siyasan kudancin Kaduna yake ba.
Siyasar ta gari
Shi siyasan Kaduna South yake yi. Ko shi a lokacin Eh, ko shi a lokacin bai ma son ka haɗa shi da kudancin Kaduna.
Kaduna ta Kudu.
Da ka ce mishi shi dan kudancin zai toka shi ba ni da shi. Mun taɓa magana da shi akan maganar kudancin Kaduna.
Shi Kwamishina Samuel Aruwan.
Shi kwamishina Samuel Aruwan a wannan lokacin ya ce mun in daina sa shi a cikin 'yan kudancin Kaduna. Ni da shi a ofis ɗin shi lokacin yana press secretary.
Sakataren yaɗa
yaɗa labarai na mai girma gwamna. A lokacin ofis ɗin shi yana kusa da masallacin gwamna house. Na shiga muna tattauna akan maganar kudancin Kaduna, ce in daina sa shi a cikin yan, shi ba dan kudanci ba ne, shi dai asali iyayen shi yan kudancin Kaduna, shi yana siyasar Kaduna South ne. So haka ko tunda shi ya gaya mu wani haka ba za ka ɗauke shi a dan kudancin Kaduna ba, sai da ce asalin shi dan kudancin, ai Baju ne shi.
Inda ya faɗa.
Shi yaren Baju ne, dan karamar hukuma na ne Zango asalin shi. Amma shi ya ce shi a Tudun Wada aka haife shi, shi girman Tudun Wada ne.
Wadar Kaduna, birnin
Eh, tudu girman Tudun Wada, ya gaya mun layin su a lokacin, har ya ban labari, ya gaya mun layin su. So haka ko ba za ka sa shi a, an ɗauko shi an bashi da kwamishinan tsaro, amma bai biyarin kudancin Kaduna. So a lokacin da kudancin Kaduna take cikin matsala, lokacin tsohon gwamnati, lokacin gwamnatin su ne Samuel Aruwan, lokacin duk wani matsala da kudancin Kaduna take ciki da irin tsanani da aka shiga a lokacin, duk a gwamnatin Samuel Aruwan aka shiga. Ko babu wani tsananin da aka shiga a gwamnatin a gwamnati da kudancin Kaduna suka shiga sama da gwamnatin da ta shuɗe.
Kana ga cewa yanzu waɗanda suke kamar misali suke sauraron ka, wanda suka san waccan gwamnati, suka san wannan gwamnatin, za su yi tunanin kila kawai kana magana ne saboda kai yanzu yaran wasu Uba Sani ne.
Ai shi ita gaskiya ɗaya ne. Kuma shi wancan gwamnatin da mu aka yi, tun da duka gwamnatin APC ne a wani lokacin, suna gwamnati, suna cikin jam'iyyar APC. Kuma lokacin da mai girma tsohon gwamna ya yi gwamna, Malam Nasiru Ahmed El-Rufai, ya yi gwamna ne a jam'iyyar APC.
APC, Kuma kuna ciki.
Kuma muna cikin wannan Muna cikin wannan jam'iyya da mu aka kafa gwamnatin, kuma duk wasu abubuwa da ake a gwamnatance da mu ake yi. Muna muka magana abin da aka samu, aka mai girma gwamna ya zo ya tarar, da irin tsananin da muka fita a yanzu, da irin sauƙin da muka samu yanzu. Dan kudancin Kaduna yanzu inda ka zo ka ce mishi, kan mishi maganar tsohuwar gwamnati, in kana son ran shi ya ɓaci, kan mishi maganar tsohuwar gwamnati, saboda ya san tsananin da ya fito.
Kuma kana ga ba iza waccan lokacin waccan gwamnatin babu iza wuta na ƙasa wanda cewa kila abokan adawa za su iya iza wuta saboda abin ya muni, a samu a yi zaɓe na wanda ake so?
Shi ya sa cewa gwamnati, shi ta gwamnati ita mulki ta tafiya da adalci. Ko da mutane ba su yi ka ba, idan ka jawo su jikinka, kai ai kai ka zama shugaba, ka shugaba ne na kowa da kowa. Kar ka yi taking side. Idan ka zo ka zama gwamna, har ka zama shugaba a jiha, to ka da wanda ya yi ka da bai yi, wanda bai yi ka ba, kowa naka ne. Amma kar ka ce ba za ka yi da wannan ba dan shi bai yi ka ba. So abin da nake magana kenan.
Magana.
Mai girma gwamna da ya zo zama gwamnan, Malam Uba Sani, ya zo ya jawo su jikinsu, da ya ɗauki irin action, ai ba su zaɓe shi ba. Ba su yan kudancin Kaduna ba su yi mai girma gwamnan Malam Uba Sani ba. Kowa ya sani zaɓen shi da aka yi ba su yi shi ba. Amma me Irin fikira da yake da shi da kuma irin salon irin mulkin da ya ɗauka da kuma jin shawarwari da yake da shi. Da ya zama gwamna ya jawo su, ya ji menene matsalolinsu, menene matsalan kudancin Kaduna.
Kudancin Kaduna.
Ya fuskanci matsalan kudancin Kaduna, ya yaƙi da matsalolin kudancin Kaduna. Da ba sa yin Uban, amma da kansu su dawo jam'iyyar APC saboda adalci da kuma salon mulki da yake da shi. Yau dan kudancin Kaduna shi ne zaka ji ana cewa Uba ya gama shekara 8 ɗin shi ya gaji Tinubu. Dan kudancin Kaduna ne zaka ji in ana ce zai iya kashe ma. A kudancin Kaduna ba a samu wani sabon ƙungiya da suka fa ƙungiya su ce su za su ɗauki nauyin kamfen ɗin mai girma gwamna Malam Uba Sani da fom ɗin da zai da duk wasu abubuwa da za a yi duka a kudancin Kaduna, wanda kaga sun ji daɗin mulkin shi kenan. So ni ɗan kudancin Kaduna ne, na san ina na fito, na san ina za ni, wanda da in na je kudancin Kaduna wala ban zuwa ko ina, iyakaci na gidana. Zumunci ya yanke tsakaninmu da ƙabilun da muke tare da su, wanda babu zumunci, babu gaisuwa, amma yanzu duk wannan zumunci ya dawo.
To wani abu ne takamaimai ya yi wanda ya sa haka samu hakan nasara hakan?
Nasarar shine salon mulki, tausayi da jin shawara. Ka san dole idan kana shugaba ka zama mai jin shawara, kar ka zama komai ka iya. Haka kullum mai girma gwamna cewa yake shi ƙofar shi a buɗe yake. Kuma kullum mai girma gwamna idan ka ba shawara zai ji shawaranka.
Amma in shawara ta yawa ba yana ɓata aiki ba wani lokaci?
Ai me yasa aka ci, me yasa shugaba, me yasa gwamna yake da kwamishinoni, me yasa gwamna yake da advisors, me yasa ake ce advisors on kaza, advisors on kaza, commissioner on kaza? Duk ba su ne wakilan gwamna ba? Kuma duka wakilan nan idan ka haɗa su duka, kowa ba aiki yake akan abin da aka sa shi ba? To shine kowa akwai shawarwarin da zai, kuma kowa akwai yanayin da idan ya kawo shawara mai girma gwamna zai saurare shi. Ai ban ga mai girma, ban ga gwamnan da yake jin shawara. Yau mai girma gwamna ya maida ma da mutane sama da 300 filayensu da aka yi rubuki ba kan tsari ba. Mai girma gwamna yau irin nasarorin da ya samu, asibitoci, babu wani general hospital ɗin da ke jihar Kaduna, ke karamar kuma a jihar all 23 local government, babu wani general hospital da zaka je na karamar hukuma wanda za ka mai girma gwamna ya gyara ba. Babu wanda ba a je musu sabon ambulance, sabon gadaje, ɗakin operation. Babu wannan karamar hukuma da zaka je a all 23 local government a jihar Kaduna. Me kawo ka? Shawara da kuma sanin ya kamata da kuma salon iya mulki, duka a gwamnatin da ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Malam Uba Sani. Shi yasa ga mai girma gwamna ya samu irin wannan nasarori tsawon shekara 3 da yana mulkin jihar Kaduna. Shi yasa kaga mai girma gwamna in ba zai mana wahalan talle 2027 ba, saboda duk wani abin da talaka yake buƙata a jihar Kaduna, mai girma gwamnan jihar Kaduna ya kawo mishi.
Tallata mu Uba Sani.
Malam Kabara, mai girma gwamna Malam Uba Sani Balaraban gwamna ya samar da zaman lafiya a jihar Kaduna. Ya inganta shine ya inganta tsaro, ya inganta asibitoci a jihar Kaduna, sannan ya inganta makarantun talakawa matakin primary school da matakin secondary school, sannan ya inganta malaman su titocin da masu koyar da 'ya'ya. An ba kowa dama ya je ƙaro ilimi, sannan an ba su dama su yi kwasa-kwasai da zai inganta ilimin su wa'annan malaman. So sannan ya samar musu da ayyukan yi, Malam Kabara. Sannan mai girma gwamna bai tsaya nan ba, ya ƙara albashi, ƙarancin albashi ₦70,000 a jihar Kaduna. Shine yana daga cikin gwamnoni na farko a arewacin Najeriya da ya ƙaddamar da wannan tsarin, wanda duk wata 25 ga wata ko 28 kowa zai ga alert ɗin shi. Idan ka ɗauki wa'annan ayyuka da mai girma gwamna na yi na inganta talaka da inganta tsaro da zama irin zama lafiya da samu, yau ɗan Birnin Gwari komin dare zai ɗauki mota ya haura ya tafi gida. Kullum mai girma gwamna bai da wani buri da ya wuce ga al'umman jihar Kaduna suna cikin walwala. Nauyin da ya ɗauka na jagorancin jihar Kaduna ya sauke lafiya. Shi yasa nake gaya ma al'umman jihar Kaduna, ba duk wani abu ba, wallahi ma Allah godiya da Allah ya kawo mana mai girma gwamna mai tausayi, mai kuma jin shawara. Wallahi ba kowane ai gwamna, ai sun ga gwamnatin da cuɗe, kuma sun san irin inda muka fito, sun san inda muke ciki a yanzu. Talakan jihar Kaduna ya san tsananin da ya fito a gwamnatin baya.
'Yan adawa da za su ji ka, 'Yan adawa da suke sauraron ka yanzu misali, wanda kuma su ne yanzu kila mulki baya hannunsu, su ne kila suka yi a baya, su ma za su iya faɗa irin waɗannan abubuwan.
Ya kuma san sauƙin da yake ciki.
Za mu ba su, in muka ba su dama su zo su kare kansu ko kuma su ƙalubalanci abin da ka faɗa. Kana ga a shirye kake?
A shirye nake. Ai duk wani abu da zan ce mai girma gwamna Malam Uba Sani yayi, abu ne wanda yake a buɗe. Ai bana ƙwai na sai da zakara. Ai ban shirya tallata gwanina ko ban shirin ban zuwa in zo in yi magana a media sai ina da fact kuma ina da abin da zan kare gwanina. Ai Gwani na zuma ne mai daɗin talla. Kuma duk abin da zaka ɗauka ka danganta mai girma gwamna da shi, in dai akan ayyuka ne, sai dai ka rage ma wasu abubuwan. Akwai abin da wallahi har yanzu ban ma ɗauko na faɗi abubuwan da mai girma gwamna yake yi ba. Yanzu kaga ban ɗauko maganan layin dogo ɗin nan da ya kawo da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo jihar Kaduna ba. Wannan ya cikin Kaduna ne.
Ya Metro?
layin dogo. Eh, ya cikin Kaduna ne.
Na birnin Kaduna metro.
Na birnin Kaduna ne. Wanda mai girma gwamnan nan fa.
Unguwa unguwa.
Anguwa anguwa. Mai girma gwamnan shi ya kawo mana gwamnatin Qatar. Ta gina gidaje wurin, za ta gina gidaje wurin guda 5,000. Yanzu haka ta gina wurin guda 400 zuwa 500. Phase one kenan.
Me za a yi da su?
An fara rabawa matsakaita marasa ƙarfi wanda ba su da halin mallakan gida. Yanzu haka idan ka je Millennium City, suna nan wasu sun fara tarewa a gidajensu. An gina phase one, ana nan fara gina phase two. Duk a jagoranci mai girma gwamna. Haka ban ma kawo maka wannan ba. Mai girma gwamna shi ya je nemo kuɗi a ƙasan waje. Gwamnatin a cikin kamar gwamnatin Kuwait ne ko gwamnatin ta na tallafin ƙananan yara na matsakaita marasa ilimi wanda 'ya'ya mata marasa ƙarfi wanda marayu wanda ba su da ƙarfin tallafawa 'ya'yansu su yi karatu, wanda 'ya'ya mata ne kaɗai za su tun daga primary school zuwa secondary school har zuwa university za a ɗauki nauyin karatun su kyauta. Duka fa wannan mai girma gwamna ya kawo jihar Kaduna. To duk ire-iren waɗannan abubuwan suna nan da yawa mai girma gwamna yana kawowa jihar Kaduna da tallafawa al'umman jihar Kaduna talakawa, wanda duk abin da ga mai girma gwamna ya yi abu ne na jin ƙan talaka. To wanda da a gwamnatin baya ba ka ma ji.
Ba a ji koko kuna adawa?
Wa'annan ba adawa bane. Eh, ba ka ma sani ya ake yi. Ya ake yi, ana bayarwa amma ba ka sani ya ake da su. Wanda mai girma gwamna abu da al'amuran A'a, ai idan aka ce maka ka haɗa da gwamna mai tausayi mai kuma jin shawara wanda abin shi a buɗe yake, yana tsoron ranar gobe kiyama zai tsaya gaban Allah zai yi bayanin irin jagorancin da aka yi masa, aka bashi na al'umma, so daban yake.
To kila ai ba ku kusa da su bane ko? Idan muka bar ka Kaduna, akwai kamar siyasar ɓangaren irin jihar Zamfara ɗin nan misali. Akwai naga kana magana akan Abdulaziz Yari Sanata. Me haɗa ka da Sanata Abdulaziz Yari?
Marafan Sokoto. Alhamdulillah, Marafan Sokoto ni masoyin shi ne, ni fans ɗin shi ne. Ina ƙaunarsa ne kawai. So ina son shi ne saboda adalcinsa da kuma iya jagoranci.
Ta za ce ba can kake zaune ba, nan kake zaune.
Ba nan nake zaune ba, amma duk wanda yake bibiyar Marafan Sokoto ya san mutum ne wanda yake a Northwest yanzu. A nan Northwest, a arewacin Najeriya ma.
Arewa maso yamma.
Eh, a Northwest da arewacin Najeriya gaba ɗaya babu wani ɗan siyasa wanda za ka ɗauko ka nuna cikakken ɗan siyasa wanda yake da alherin Marafan Sokoto Abdulaziz Yari.
Kamar wani irin alheri?
Alheri ya danganta, alheri da yawa wurin taimakawa marasa ƙarfi da kuma shiga al'amarin talaka da kuma shiga al'amarin al'umma. Ban ga wani ɗan siyasa a yanzu a arewacin Najeriya, faɗin arewacin Najeriya da kai Marafan Sokoto ba.
Ba kuma siyasa ce ba kawai?
Ba sai ai ita siyasan, a siyasan ana so ka sa tausayi a ciki. Malam Kabara, a siyasan ne ai ake ganin tausayinka har al'umma su zaɓe ka. Shi alheri a siyasa wani abu ne. To yanzu ka cire Abdulaziz Yari Marafan Sokoto a arewacin Najeriya, ban ni a nawa hasashen babu wani ɗan siyasan da za ka iya ɗaukowa ka nuna a jam'iyyar APC a kaf arewacin Najeriya wanda zai iya fitar da dukiyan shi ya tallafa wa jam'iyyar APC in ba Abdulaziz Yari ba. Saboda shi ne wanda idan ka ɗauki wata wurin 4 zuwa 5 da suka wuce, ai an yi auren 'yarsa, ɗansa ya aure a jihar Kaduna.
Wanda aka yi a nan Jihar Kaduna.
Kowa ya ga taron da mai girma Marafan Sokoto ya tara a jihar Kaduna. Ni tun da mahaifiyata ta haife ni, in banda taron daba da aka yi lokacin Umaru Musa Yar'adua a nan Ahmadu Murtala Square Da sai mutum Ahmed, Sheikh Ahmed Abubakar Mahmud Gumi, ban ga wani taron da aka tara al'umma a jihar Kaduna dan mutum dai irin taron da Marafan Sokoto ya tara a auren ɗansa ba.
Murtala Square. Gumi, Allah
To haka me shi zai alam, shi zai nuna maka mutumin kirki ne Marafan Sokoto, mutum ne da yake tare da yake zaune da al'umma lafiya. A faɗin ƙasar nan babu wani mahaluki da malamai da fastoci da Yarbawa da Inyamurai har China har Japanese har Larabawa sun zo ɗaura auren.
Ana zargin Shi Sanata Abdulaziz Yari ana yawan zargin cewa yana daga cikin wanda suka dama ma siyasar Zamfara ta dame.
Har Larabawa sun zo ɗaura auren. Marafa Sokoto, duk da haka ban san siyasar Zamfara ba, amma ina tare da Zamfarawa.
Me suke gaya ma?
Ina tare da Zamfarawa kuma ina tare da kusan mutanen Abdulaziz Yari. Ina ganin irin abubuwan da Abdulaziz Yari ke yi. So babu wani cikakke yanzu a Zamfara in ka cire Abdulaziz Yari a jam'iyyar APC, ban yi tunanin akwai wanda zai iya kawo maka Zamfara ba. Har gwamnan da ya dawo kwanan nan, Har ministan da ke kai, wallahi idan ka cire Abdulaziz Yari a Zamfara ya yanzu, babu wanda zai kawo ƙuri'a Zamfara a haɗe.
Menene gaskiyar cewa Abdulaziz Yari yana son ya yi ma shugaban ƙasa Tinubu alkawarin cewa zai kawo masa arewa?
A to, in ma ya ce zai kawo, ai zai iya.
Ta yaya zai iya kawo arewa?
Malam Kabara zai Saboda
Ta yaya zai tallata Tinubu a arewa?
Zai alheri. Ai shi alheri.
Shi daban, Tinubu daban fa.
A'a, shi daban, Tinubu daban. To me laifin Tinubu misali? Laifin ina so ka ni kullum ina tambayan ni dan arewacin Najeriya, ni dan arewacin Najeriya ne kuma ɗan jihar Kaduna. Muna da matsaloli da yawa a arewacin Najeriya. Matsalan tsaro, matsalan talauci, matsaloli da yawa a arewacin Najeriya, matsalar ayyuka na ci gaba, muna da yawa. Shin Bola Ahmed Tinubu ne ya kawo mana wannan matsalolin? Ni kullum abin da ke tambaya na arewa kenan. Bola Ahmed Tinubu ne ya kawo mana duk waɗannan matsalolin da ke tare a arewa?
Zai iya ba shi ya kawo ba, amma kila ta ta'azzara lokacin shi.
Ta ta'azzara lokacin shi, tun kafin ya zo wannan matsalolin suna nan a arewa, sai dai lokacin shi ya ta'azzara. Kuma shin Bola Ahmed Tinubu shi ne zai fi mana kishin arewa ko kuma mu 'yan arewacin Najeriya mu ne za mu yi kishin arewacin Najeriya?
Shi ne da kambun a sama. Za a ce ai shi ne shugaban ƙasa.
Kamar Gabara, dan arewa ya mulki tsawon shekara 8. Kuma duk wani mukami da ake badawa a jihar a Najeriya, mai girma Janar Muhammadu Buhari ya ba dan arewacin Najeriya. Kuma matsalolin nan sun faru tun daga zamanin Janar Muhammadu Buhari. Babu wani irin dama da ɗan arewa bai samu a lokacin Janar Muhammadu Buhari. In gina arewa ne, idan kuma taimaka ma ɗan arewa ne, da wani jin daɗi ɗan arewa zai ji, ya kamata lokacin Janar Muhammadu Buhari.
Amma ku 'yan siyasa ba kwa taimakawa wajen su 'yan siyasa su dinga ganin kamar abin kirki suke wa, kila kuma ba abin kirkin suke ba?
Ba wai na ce
Saboda yanayin da kila za ku yabe su ku ce sun yi kaza, ba su yi kaza, wane?
Barka ji, ai ni ba na ɗauko ɗan siyasa in tallan shi haka kawai in ba na san alkhairin mutum ba. Ni abin duniya bai rufe min ido. Yau idan gwamna na mai girma gwamna Malam Uba Sani ya yi laifi, wallahi zan kalle shi in ce ya yi laifi. A gaban shi ma zan kalle shi in ce ya yi laifi. Ai na sassauki mai girma gwamna Malam Uba Sani. So program ina da yawa a kafofi da yawa
Ce dama zan ce maka, amma da a baya ana ganin kana sukar gwamnatinsa.
Eh.
Me ya faru? An kira ka an saka wata kwana ne an ce kaza?
Ko kaɗan, ko kaɗan, saboda tsarin ni in na yi suka na ga an gyara. Alhamdulillah, ni so nake a yi gyara. So nake a gyara, kuma mai girma gwamna yana gyarawa. Idan za ka tambayi mai girma gwamna, wallahi ban taɓa zama ni da shi tun da ya zama gwamna. Kafin da ya zama gwamna na zauna ni da shi. Kafin ya zama gwamna, amma tun da ya zama gwamna ban taɓa zama ni da shi one on one mun yi wani magana da shi ba. Sai dai ina tare da mutanen da yake tare da su. Kuma in na kai saƙona, saƙona na kaiwa wurin shi.
Matsalar yana zuwa.
Duk inda na yi saƙo, saƙona zai So ai saƙona na zuwa wurin shi. Abin da yake gaskiya in ya zo dole mu faɗa. Magana Marafa muke yi. Marafan Sokoto. Ina son ka dawo kan maganar Marafa.
Kanta.
Magana arewacin Najeriya. Duk 'yan siyasa APC.
Kawai son dama ansa da nake son ji kenan, ta yaya zai jawo mana zai jawo Tinubu arewa?
Shi yasa da tabbata zaki maka saboda alkhairinsa. Babu duk cikin 'yan jam'iyyar APC na arewacin Najeriya babu wanda zai iya cire tsabon kuɗi ya ma mai girma Bola Ahmed Tinubu aiki sama da Abdulaziz Yari. Kuɗinsa.
To kenan kila kuɗi zai amfani wajen siyasar kuɗi da ake zargi a Najeriya.
So kuma Ba siyasan kuɗi ba, siyasan kuɗi ba. Ai shi
Tunda ana cewa mutane suna cikin talauci da ka ba su kuɗi shikenan kawai.
ai shi alheri shi alheri yakan sa mutum ya suka ko da ma ya yake ciki. Kuma an kace siyasan kuɗi, shi siyasan kuɗi yana tasiri ai. Siyasan kuɗi yana tasiri. Yanzu ka ce ba za ma ka yi siyasan kuɗin ba. In ka ce ba za ka yi siyasan kuɗin ba, ba za ka yi labari a arewacin Najeriya ba.
To ana ganin mutane suna sai da mutuncinsu saboda kuɗi, su sai da ƙuri'arsu su yi zaɓe.
Malam Kabara, yadda siyasan arewacin Najeriya ne yake.
An ce an saka talauci ko misali.
Talauci wa ke sako talauci? Allah ne yake kawo talauci, ba ɗan adam ba.
Akwai sanadi.
Ah, shi ɗan adam barkaji, ai shi a kullum ɗan adam shi zan ce mu 'yan arewacin Najeriya mu koma ga Allah. Kuma a kullum mu dinga kyautata ma shugabanninmu kyakkyawan zato. Mu yi musu addu'a. Idan shugaba yana abin da bai dace ba, ka mashi addu'a Allah ya shirye shi. Amma kar ka ce Allah ya tsine ma wani, ko Allah ya tuzarta wani, ko Allah ya hana wani jin daɗi kaza. To idan ya lalace, kai zai dawo ya dama. So lokacin da kake lokaci
Ƙasashe da yawa da suka ci gaba misali Shehu, za ka ga shugabannin ma za ka ga ba musulmai ba ne, ba kiristoci ba ne, amma suna abin da ya dace ko mutane su jin daɗi. Mu misa za a ce mu ta addu'a ne.
Eh to, shi mulki yana dawwama a wurin wanda ba musulmi ba idan yana adalci.
Eh.
Kuma mulki ba shi dawwama a wurin wanda muke musulmi idan ba shi baya adalci, yana zalunci.
Yana zalunci. Zalunci.
So adalci shi yana tafiya da kowane yanayi inda kai shugaba ne. Kuma za ka iya zaɓen musulmi, Ka ga bai maka adalci ba, sai ka zaɓi wanda ba musulmi, sai ka ya maka abin da kake so. To duk mulki yana da wannan abin. So mu abin da muke magana a arewacin Najeriya shine, ni ɗan jam'iyyar APC ne. Kuma yau a jam'iyyar APC a arewacin Najeriya, a Northwest, ba ni da ɗan siyasan da nake kallo mentor, abin koyi, wanda nake alfahari da shi, wanda nake koyin irin ɗabi'unsa irin Abdulaziz Yari.
A wurare da yawa na sha jin shi ma kana yabon Kashim Shettima. Ya abin yake? Kana da matakin jiha, kana da matakin wani jihar, kana da kuma matakin tarayya. Menene, me za ka gaya min akan, tunda na ji maganan ka, matsayinka da Abdulaziz Yari, me matsayarka akan maganan Kashim Shettima, musamman da na ji kamar na ji kana magana akan cewa za wannan gwamnatin na Tinubu, idan 2027 ta zo, da shi za a tafi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa?
Insha Allah. Insha Allah.
Ina aka samu wannan?
Eh, hasashe ne ya nuna min wannan. Kuma idan ka cire Kashim ɗin, wa za ka ɗauko?
Dan arewa.
Dan arewa za ka ɗauko? To a arewa a ina wani yanki?
Suna da yawa.
North West ko North East?
Eh.
A arewa, North West ko North East?
Ya danganta da inda suka yadda su haɗa kai kila.
To ai Mu abin da muke magana shine ai balance na arewa. Ai akwai North West, akwai North East.
Akwai North East, arewa maso gabas, arewa maso yamma da ta tsakiya.
Kuma duk wani yawwa, kuma duk wani jagoranci da ake yi daga arewacin Najeriya, yawancin shugabannin ƙasa da aka yi yawancin shugabannin ƙasa da aka yi daga North West aka yi.
To shekara 4 bata ishe shi ba da
Su kawai sun yi mataimakin shugaban ƙasa ɗaya ne. Mai girma Turakin Adamawa ne ko?
Turaki, eh, Atiku.
Atiku Abubakar. Sai Kashim Shettima. Kuma Kashim ɗin nan, tun da ake vice president, ba a taɓa vice president mai ilimin Kashim ba, mai kuma irin mai salon aiki wanda yake da jajircewa irin Kashim Shettima.
Yanzu za mu iya nuna wani abu ɗaya na Kashim Shettima mu ce ga wani abu da kila ya kamata mu riƙe shi saboda shi?
Bangaren gwamnati, a gwamnatance ko a shi personal?
Eh, ko Ko a gwamnatance, tunda yawanci tunda dama mulkin gwamnati ne.
So kaga Kashim yana daga cikin mutanen da arewacin Najeriya suke da kishin arewacin Najeriya, yankin da ya fito, wanda yana daga cikin mutanen da ma bai damu da kabilanci ba. Shi bai san shi a kullum tunanin shi ya za a yi a samu zama lafiya a arewacin Najeriya, ya za a yi duk wannan matsalolin da ke damun, matsalar tsaro da matsalar talauci da matsalar rashin abubuwa da muke fuskanta a arewacin Najeriya. Kashim bai da wani buri da ya wuce a matsayin shi na mataimakin shugaban kasa, tunda ya san wannan matsalar daga ma jihar shi ya fito. Duk wasu matsalolin tsaro daga jihar shi na Borno ya fito, wanda tun yana gwamnan Borno State So ake samun matsala har ya zo ya zama mataimakin shugaban kasa.
Ake da matsala.
So wannan matsalar na nan ya ƙara ta'azzara. To kullum Kashim mutum ne da yake da yaƙi da irin ƙoƙarin, yana da jajircewa akan ya za a ga an samar da zama lafiya. Kuma mutum ne wanda yake da ƙoƙarin ɗago mutane na ƙasa, matasa. Duk wanda suke kewaye da Kashim za ga matasa ne. Mutum ne da yake recruiting matasa, ya ga ya taimaki matasa, ya ɗago su daga inda ya taso Zenith Bank har ya tafi kwamishina na finance a Maiduguri, Har ya zo ya yi gwamna, har ya zo ya zama vice president, ya sanar da zo zama vice president.
Yana tafiya da su. Har ya gwamna.
To mutum ne wanda a arewacin Najeriya kafin ka samu mutumin da ya ɗago matasa wanda su zama wani abu a yanzu kamar Kashim Shettima. Wanda na fara lissafo maka matasan da na sani wanda ai sun zama wani abu dalilin Kashim Shettima, wanda ɗan uwana na daga ciki, wanda tun daga Zenith Bank suke tare da shi. So har zuwa yanzu suna tare da ɗan uwana, wanda yana daga cikin mutanen da ya taimaki Kashim ya ɗago su a rayuwa, ya ci su zama wani abu. Kaga dole ni Kashim yana daga cikin allon kwaikwayo na shi ma wanda nake kwaikwaya.
Yanzu
Shi yasa nake ce a tafi da shi. Yana da ina mai fatan a 2027 muna fatan Allah ya sa a tafi da shi a matsayin shi na vice president.
Yanzu misali, Haji Shehu, idan shekarar 2027 ɗin da muke fuskanta, in Allah ya nuna mana, yaya za a yi? Damuwarku shine su Kashim Shettima 'yan arewa, ko za ku yi amfani da damar su Kashim Shettima ne ku tallata wa 'yan arewa Tinubu?
Mu
Saboda Tinubu da yawa, mai girma shugaban kasa Tinubu da ana ganin cewa bai ma yi abin da ya dace ba. Wasu ce a'a yayi, a'a yana da tsare-tsaren da ba a san da su ba, a'a ba a fahimce shi ba, a'a an fahimce shi. Wasu su zo kowa da harigidan da yake yi, wani ya na gaske, wani ya na shiriri.
So tallata Tinubu a arewacin Najeriya abu ne wanda a wurin ɗan arewa abu ne wanda zan ce yana da wahala.
Me yasa zai wahala?
Da wahala shine, wahalar shine talakan arewa yana cikin kunci. So yanayin da yake ciki. So amma ba laifin Tinubu ba ne ai.
Laifin waye?
Matsala ne na manyan mu na arewacin Najeriya. First, in zaka fara ga kar ga laifin Tinubu to farko.
Kaka manta akwai 'yan kudu a cikin mulkin Najeriya.
Yauwa.
A cikin masu mulkin.
So yau kar ka ga laifin Tinubu shi kadai. So ga laifin 'yan arewacin Najeriya. Yau matsalolin da ke faruwa abu ne wanda Ai na ce maka gada yayi. Ya gada ne. Wanda da tun farko ai ta kulle.
Shi ma Buhari, Allah ya ji kanshi, haka ya ce ya gaji matsaloli.
Shi ma ya gada matsaloli ne. So kaga tallata Tinubu abu ne mai sauƙi, abu ne ba mai sauƙi ba a arewacin Najeriya. Because ni kaga zan yi tallata Tinubu.
Kai kana ra'ayin shi?
Ina ra'ayin Tinubu.
Me yasa?
Dalilai na Dalili na shine mun yi shekara 8 ɗan arewacin Najeriya a bisa tsarin jam'iyyar APC.
Yawa, menene naka dalilan?
Dan arewa ya gama shekara 8, bai girma ala Janar Muhammadu Buhari marigayi, Allah cikin gafara, ya gama shekara 8 ɗinsa. So yanzu su suke shekara 8 ɗinsu. Na shekara 8 ɗinsu.
Su ɓangaren
Ɓangaren su Tinubu. So a tsarin da mu muke a jam'iyyar APC, idan sun gama nasu, mu ma 'yan arewacin Najeriya a ba su mulki su nasu. To bisa wannan tsarin da ake kai, shi nake kai ni ma a yanzu, a girmama wannan tsarin. Ko da Tinubu bai yi abin da ya dace ba, mu 'yan arewacin Najeriya mu jawo hankalin manyan mana arewacin Najeriya da shugabanninmu da ke arewa, kamar irin su Kashim Shettima, su Abdulaziz Yari Marafan Sokoto, wanda mu su ne alƙiblar mu, mu gaya musu matsalolin da ke faruwa a arewa. Muna so a yi tackling ɗin shi kafin zaɓe. Ba mu so talakan arewa ya ƙi zaɓen mu.
Me gaskiyar cewa shi Marafan Sokoto Abdulaziz Yari yana neman ya zama Senate President?
Mu muke mai fatan alkhairi, ba shi ke
Ya za ku yi da 'yan ɓangaren Barau Jibrin?
'Yan ɓangaren Barau To shi suke ce, to ai na ji, ko da yake na ji yaran Dukansu 'yan arewa ne.
Su ma shi suke tunani. Ko dukansu 'yan arewa ne ko?
So yanzu za ka Yanzu malam Kabara, za ka iya haɗa Yanzu za ka iya ɗauko haɗa ka fasting Marafa Sokoto da Sanata Barau Jibrin?
Ku ba za ku iya taruwa ku haɗa kanku ba? Ku zaɓi ɗaya?
Shi fa sanata kawai yayi.
Shi ba?
Barau Jibrin.
Deputy Senate President ne yanzu haka.
Shi ne na ga maka, sanata kawai ya zama deputy senate president. Shi kuma wannan ya gwamna shekara 8. Ya yi reps, ya gwamna shekara 8. Sannan ya ya dawo zama sanata.
Amma ka taɓa tambayar tsakanin Abdulaziz Yari da Barau Jibrin wa ya riga shiga su harkar siyasa?
Ai aka aje wannan. Ya dawo ya gwamna a Kano mana.
Ka san fa daɗewa a bauta 'yanci.
Ya dawo-
Saboda yin gwamna kila shi bai taɓa neman mai gwamna ba ne.
To ai ka san ita gwamna
Kaka manta daga an gama gwamnan ma sai kaga ana harin sanata.
Baka sani ba, ita gwamna a jiha ai sai ka isa. Duk wanda ga zama gwamna balta a
Akwai ra'ayi kuma kila na bai nema ba.
Balta ga a jiha irin Kano. Ai kar ka taba haɗa ka
Amma baka ji ana yawan magana cewa shi Barau Jibrin ma ana shakkan ba a ma san ya ce zai nemi gwamna a Kano saboda zai danna mutane da yawa a tunanin mutane?
Ba zai samu ba ne.
Ya za mu gane ba zai samu ba?
Ina so sani.
Tunda siyasa da ga magana kuɗi na tasiri, suna na tasiri, shi ma kuma suna magana a Kano yana da alheri kamar yadda kake cewa shi Marafa yana da alheri, shi ma Barau ana yaban shi a Kano.
Duk da Marafa Sokoto, To ai shi Marafa ya haɗe shi, shi ya haɗe kowa ne arewa. Marafa ne kaɗai zai iya ba zai iya jiran kuɗin Tinubu, Tinubu ya bashi kuɗi ya kamfen ba. Marafan Sokoto ne kaɗai zai iya fitar da biliyoyin kuɗi ya ba Tinubu aiki duk a gaba ɗaya a arewacin Najeriya. Babu wani jiha a ƙasar nan ma.
Kuma ba dan yana tunanin cewa ya san inda zai fanshi abin shi ba.
Barka ji, babu wani jiha a ƙasar nan da Marafa ba zai iya zuwa ya kashe ma Tinubu kuɗi ba a faɗin Najeriya ba.
Bahaushe ya ce in ka ga mutum ya ƙona rumbun ya san inda toka ta
To a ita siyasa dama ita siyasa ai har ita siyasa dama ita ai kana yi ne don ka samu, kuma za ka zuba dukiyanka ne, dukiyanka ba zai dawo ba, ai ba zai taɓa yiwa ba.
Anya siyasar 2027, Shehu, ba za ta cakuɗe ba, za ku cakuɗa mana ita ba?
Kamar ya?
Wannan na san nashi, wancan na san nashi, kamar idon kowa ya rufe, kawai nasan ne a gaban shi.
Eh, mu
Kuma ku ruɗa mu mu kasa gane wane ne wai za mu zaɓa ne.
Mu abin da muke magana a kai shine siyasa muna bin mutane masu alƙibla irin su Marafa Sokoto da irin su Kashim Shettima. Yanzu haka a arewacin Najeriya dole idan ka kira Marafa, dole ka kira Kashim, duk lokacin su ne su suke kan kadami a yanzu.
Ya za ku yan adawa fa suna nan, ku dinga tunawa.
Kuma a Kuma a yanzu ai Ai in kana magana yan adawa, in muna magana wala ban kawo yan adawa a ciki.
Yan ADC na. Me yasa baka kayan adawa? Bayan adawa su ne suka ba ma gwamnatin Goodluck mamaki, suka zaɓi Buhari.
Ka san me dalili na?
A'a.
Dukansu babu wanda bai jam'iyyar APC ba. Dukkan yawanci yan adawa na kake ganin su, babu wanda ba daga jam'iyyar APC yake ba. Wane ne a cikin su? Duka kowa ya yi
To kaga kenan ana dan waken ƙasa ne yake samun yaji ana ta juyawa.
Kowa ya yi mulki a cikin su, kowa kuma duk ɗan arewa, duk talakawa Najeriya, kowa ya ga salon irin mulkin kowa. Atiku ɗan arewacin Najeriya ya ga salon mulkin shi. Kwankwaso ɗan arewacin Najeriya ya ga salon mulkin shi. Haka Malam Nasiru El-Rufai ɗan arewacin Najeriya ya ga salon mulkin shi. David Mark ɗan arewacin Najeriya ya ga salon mulkin shi. Duk 'yan jam'iyyar APC, dukkan 'yan jam'iyyar ADC, dukkan 'yan arewacin Najeriya sun ga salon mulkin kowa, kuma ku za su ɗauko kowa su ɗora shi a mizani. Shin wane ne mai kishin talaka a cikinsu?
Koko da suka yi mulkin ba su yi kishin talakan ba, sai yanzu za su kishin talaka?
Kuma da yawansu an yabi mulkin su.
Ina so ka sani.
Da yawansu fa haka aka yi mulkin su da suna kai mutane a Najeriya.
Yi wasu ba, amma akwai da aka yi ta wayo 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 har alƙalin aka yi ta
Yanzu kaga wannan kujerar yanzu da kuma su 'yan ɓangaren su za su ma haka za su kare su.
Yanzu ma
Shi sa ne maka tambayar cewa shin ba za ku ruɗa mu ba, ya za a yi mu gane cewa waye yake da gaskiya a cikin ku? Kawai shi ne tambayar ma.
Mu ke da gaskiya.
Ya za mu gane?
Dalili shine, ai yau idan ka zargi Bola Ahmed Tinubu, idan Bola Ahmed Tinubu yana da matsala kashi 10, to su 'yan jam'iyyar ADC suna da matsala kashi 25. Dalili, shi bai gama mulkin shi ba, su kuma sun yi mulkin sun gama.
Shi sa kuke son Tinubun ya ƙara samun shekara 4?
Ka gane? Shi yasa muke so ya ƙara shekara 4 mu ga salon mulkin shi. Idan mu an ce wayo wayo ɗan talakan Najeriya, ɗan talakan arewacin Najeriya ko talakan Najeriya ce mulkin Tinubu akwai tsanani, to mu ba shi dama mu gani. Kamar yadda mu 'yan arewacin Najeriya lokacin da muke cikin tsanani, lokacin da aka kulle boda, akwai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, lokacin da na Muhammadu aka ce ai ba shi dama A ce a mushi uzuri.
Su Tinubun ai su suka cicciɓo Buhari.
Ina so gane. Ai duka
Ba ɗora ai akan harkar Buhari ba.
To ba sani ba. Ai su 'yan jam'iyyar ADC da su aka yi wannan abu suke ce ai a ba da ai uzuri, amma Buhari uzuri a musu, a bashi uzuri, zai gyara, zai gyara har ya dawo second time.
Ai kar a maimaita ne.
Ina so ka gane.
Kar a maimaita.
To shi ma mai girma Bola Ahmed Tinubu mu mishi uzuri, mu bashi dama ya karasa shekara 4 shi mu gani ƙarshe yayi mana abin da a
Kar a yi ta cewa ne a ba da uzuri, a ba da uzuri, su kai Najeriya ƙasa wata ran.
Najeriya, ai Najeriya za ta kai ƙasa, za ta kai ƙasa tun lokacin sa Atiku Abubakar. Masha Allah.
Na gode sosai.
Alhamdulillah.
Masu kallo da sauraron shirin PAP Hausa, muna godiya da jimirin kallo da saurare. Anan muka kammala shirin na wannan mako, sai kuma wani makon in Allah ya so za mu sake dawowa. Kara manta a yi subscribing, a yi bi kuma shafukanmu na sada zumunta, sannan akwai tashoshin talabijin kamar su Liberty TV, Tozali TV da kuma Muhasa TV. Duka za ku iya kallon su domin kuwa su ne abokan shirin PAP Hausa, wanda kuma da abin da muka yi a intanet to za ku same shi can a gidajen talabijin ɗin nan. Mun gode, sunana Usman Kabara, sai mun haɗa wani makon. Salamu alaikum.